Eh mana.
Amma annabi sai ai annabi suluki yake ɗora bayi akan suluki. In ba haka ba, in annabi wani abin sai ai mai sujjada.
A guje.
Eh mana.
To amma annabi sai ya lallai nuna
Muna
Wallahi mu ne na farkon yi.
Akwai Allah. An isa fa ai mu'jiza ruwan yazo, amma sai aka yi ta neman ruwa, sai aka ga wata kafira, ba musulma ba fa, kafira da ruwa tulu a kanta. Sai suka ce mu je wajen manzon Allah ki shayar da mu ruwan nan naki. Ita ce to shikenan, ta ba da ruwan, aka sha, aka sha, aka sha, aka sha, aka sha, kowa ya sha ya ƙoshi. Mai ruwayar ya ce da aka tambaye ta, sallallahu alaihi wasallam, da aka tambaye ta ya labarin ruwanki, sai ta ce ni dai abin da na iya riƙewa, yanda na zo da ruwan da na ɗauke shi ya faka cika. Sai tambaya, wanne aka sha? Nata aka sha ko kuma
Halittar mata wani aka yi?
Kun fahimci na yi? Ta ce abin da ta iya ganewa, yanda ta zo da ruwan da ta ɗauke shi ya fi yanda ta kawo shi. Ta riƙe wannan, amma daga nan bata sanya aka yi ba. Ba ruwa ta bayar ba. Sai annabi ya ce duk wanda yake nan ya haɗo abin da muke da shi mu haɗa mata hadiya.
Ta zama
Kowa ya haɗu, aka haɗo. Annabi ya ce gashi mun miki alkhairi. Ta tafi, ba sai a ƙyale ta ba, ta yi an mata, bayan ruwan ma an bata kayanta. Bayan ta tafi, annabi ya ce yaƙi za a ci, a yaƙi kowane gari amma ban da garinsu.
Saboda ita kaɗai.
Wani irin karamci ne wannan? Aka yaƙi gefensu, aka yaƙi hagunsu, duk aka tsallake garinsu. Ita da kanta ta fito cikin gari tana shela tana wallahi sai kun musulunta, wallahi sai kun musulunta, wannan mutumin akarami karimi ne, yayi mana karamci. Da kanta ta dinga bi tana kwankwasa gida, fito wacce ta shaƙe ka, wallahi sai ka musulunta. Haka ta dinga yi wa annabi aiki.
An ba ta yaƙin.
Uwar daba, yaman.
Idan har wata ta sha da annabi ruwa yi mata wannan karamcin,
Sallallahu alaihi wa sallama.
Wa ma zannuka bi ummi Muhammadu rasul.
Oh, la ilaha illallah.
Kai.
Ba magana.
Misalin ya fita.
Na'am.
Ruwa ta ba annabi ya yi mata wannan karamcin, ya wadda annabi ya jima a cikinta. Kai, annabi ya taba kan Abu Mahzura, sanko ne da shi, yana ɗagawa gashi ya fito. Gashin ya dinga yawa, ya dinga yawa, har ya zamo gashin yana jan ƙasa. Sai Abu Mahzura ya dinga naɗe gashin a jikinsa. In aka ce Abu Mahzura je ka aske mana, ya ce wallahi an ki gashin da annabi ya fito da shi zan aske.
Ya san ba nasa ba ne.
Zan aske na Allah amma ba zan aske na annabi.
Shi ne annabi.
Shine.
Sai ya aske nan amma ya ki aske nan gashin.
Kenan. Antiyala.
To idan har tasirin annabi ya kai ya haka, kwana nawa ya a cikin Nana Aminatu?
Sallallahu alaihi wasallam. Ai.
Kai, bari in ba ku ƙarshe.
Kai kai.
Bari in kai ku ƙarshe. Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillu. Uban mai garin yake da shi. Allah ya ce ina rantsuwa da garin nan. Me yasa? Ya ce in kana ciki. Okay, yau Allah ya fara rantsuwa. To annabi da yana cikin Nana Aminatu, da wa Allah yake rantsuwa?
Da ita.
In yana Makka ana rantsuwa da Makka, da yana cikin Nana Aminatu yanzu da wa Allah yake rantsuwa?
Da ita wallahi.
Karatun ya fita.
Da Allah Mu waye da kyau.
Ne kawai.
Abu Huraira fa ya zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babarsa zai tafi yaƙi, babarsa ta ce kakka tafi. Ya ce wallahi sai na je. Ta ce ban da lafiya, in ka tafi ba mai tashi na, ba mai kwantar da ni, za ku daɗe a yaƙin ne. Ya ce umma, annabi ne ya kaɗa, wallahi sai na tafi. Allah ya baki lafiya. Ya kaɗa kai ya tafi. Yana zuwa gaban manzon Allah ya ga annabi ya juyar da kai. Ya ce to ta ɓaci, tun da nake da manzon Allah bai taɓa ɗauke mun kai ba. Annabi ya ce ya Aba Huraira, gaya min labarin yadda kuka yi da mahaifiyarka. Ya ce ya Rasulullahi, ta ce in zauna, amma na ce ni gaskiya kai zan ba. Annabi ce kuma ni na ce ka zauna kai mata hidima, ya fi jihadin da zaka ci. Idan har annabi yana umarni da ai uwa irin wannan, ya kake tunanin zai wa mahaifiyarsa? Auna da hankali. Wahashi da ya kashe Sayyidina Hamza, Sayyidina Hamza ba babban annabi bane?
Da shi Sayyidina Hamza, Sayyidina Abdullahi, wa annabi ya fi so? Babansa. To Wahashi fa ya musulunta, annabi ya kira shi ya ce kai ne ka kashe Sayyidina Hamza? Ya ce shi ne, ga dalili, ga dalili. Annabi ya ce ishiru, musuluncin ka dai ba za a ce ba a so ba tun da ka yi, amma in dai ina Madina to ka fita daga Madina.
Har abada. Wallahi. Har abada.
Da Allah yana kafiri fa ya kashe shi, ba yana musulmi ba, amma annabi ya ce fita daga Madina. Sai bayan wafatin annabi ya dawo, ya zo ya tarar da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce wa annabin ya kore ka in karɓe ka? Out.
Madina ba tashi bace. Wallahi.
Haka gashi dai ya musulunta, amma bai samu nutsuwa ba, ya kashe ammun manzon Allah. Kai ya kake tunanin annabi zai kalli wanda ya kai iyayensa wani guri?
Nan a jahannama
Ba addini ba ne wannan, baya cikin addini, baya cikin addini. In kuna tunanin, suna tunanin a cikin addini yake, baya ciki. Saboda me? Addini al'ibada, addini shine ibada. To me ce ibadar? Abinda Allah yake so. Duk duniya me Allah yake so bayan annabi?
Sarwa yake da.
Ko ba shine ibada ba? Malam, me kuka gaya mana a fikihu? Al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-a'mali wal af'ali az-zahiratu wal batinati kas-salati. Ko ba haka mai malam ya ce? Ashe na riƙe wani. To Allah ya saka muku da khairan. Dan Allah a kiyaye, na ja da yawa abin ne. Allah ya sa mun amfana. Wai ai mana kasida. To an gaya miki ni sha'iri ne. Allah ya saka muku.